Rikakka?
Eh.
Gaskiya baka da kunya.
Wallahi baki da kunya.
Wallahi baka da kunya.
Wallahi baki da kunya.
Duk abin da zaka je kai kuma kai, ina jiran ka.
Akwai wani abu da zan yi ne wanda ya wuce a biya ni sadaki in je in yi wani auren, sai ku riƙe yar ku tun da
Kai yanzu nan kana tunanin ka zo ne a baka wani sadaki?
Eh.
Lallai baka da kunya.
Kai kana da shi ai.
To ƙarfin kai kwata maka.
Wallahi ƙarfin na zai kwatan mun. Wallahi ki fito min da kuɗi na 2,000. Wancan 7,000 da aka sace min ba komai, an mun sata.
Ya za in ɗaukan maka kuɗi? Ni gaskiya ba ɓarauniya bace ni.
Ƙarya nake kenan. Sanda zan yi aure na taɓa cewa ki bani ko sisi, ko liman baban ku na taɓa cewa ya bani wani abu?
A'a, da ne na adin, wallahi na adin da ne barra alai suro kurun nan dikin. Kai kana rukun auren ne?
Surku.
Auren Takaici, kamfanin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'yan Kosai Kano, su ne suka shirya muku wannan ƙayataccen shiri mai kyawun gaske.
Sai an sake ɗaga mun kafa gaskiya, saboda sha'anin matsi na rayuwa da ake ciki, bana jin bikin nan zai yi a wannan gabar gaskiya.
Kai babu, ni babu, bai kamata a yi kai jigun mita gumi ba. Yanzu Allah ya fito mata da wani amshakin mai kuɗi.
Labarin wani attajiri ne wanda yake amfani da dukiyarsa don auri saki. Su ko iyayen saboda son zuciya sukan bashi 'ya'yan a koda yaushe saboda kwaɗayin abin duniya yana mayar musu da 'ya'ya ƙananan zawarawa.
Yaron nan ya fito ya bayyana mana cewa ya ɗauki komai. Kin ga ya hutar da mu.
Yar yarinya kwalkwaya ɗaya a ce har murna kake wai zai mata kayan ɗaki.
Wallahi ko ku biya ni haƙƙina na sadaki, ko kuma wallahi in tafi in yaɗa ƴarku a duniya, a Facebook, a TikTok, a Twitter, sai na faɗi ni zaman da ne da ita yadda take.
Auren Takaici. Shiryawa ɗan Isiya Abdullahi, ɗaukar nauyi Musa Mai Sana.
Ka gani, ka gani. Sannan ango sannu. Amarya na shanawa. Wannan ango ya tsarin ne. Kai wannan ango ya ango amma kuma ya. Wannan ango ya.
Bada umarnin shirin Auren Takaici, Hamisu Yusuf Ayagi.
Bani da lafiya, cikina na ciwon, na je na nemi magani, har kai ka isa ka zo ka dinga tarata da wannan maganar.
Waye babanki a cikin garin nan?
Ka san shi tun da ka je gidan shi neman aure na.
Yanzu haka ya yi aure akalla guda 320. Woki wohoho, Auren Takaici.
Gaskiya ba zan iya auren ka ba, sabida kana aure sake, aure sake, aure sake.
Amma dai ba a gaya miki kashe mata nake ba ko?
Ban yi girki ba, babu gas ya ƙare.
Daɗin auren ‘ya'yan masu arziki kenan. Duk rintsi za a yan dabarun da za a yi, ko a dama maka kwastan ko kuma a dama maka tafiyota. Wallahi sai ne miki rashin. Zo nan, zo nan, ni za ki washe mutunci. Zo nan. Za ki ƙara shigan mun cikin gida. Za ki ƙara shigan mun cikin gida na. Ina da haɗi da ke? Me kai ki cikin gidana? Me kai ki cikin gidana?
To ai kai kuma yanzu kai aure ka zauna da mace, wallahi sai kai da gaske.
Saboda me?
Da kake aure saki.
Ya fi in je Sabon Gari Ibedi. Ya fi in je Sani Giwa. Ya fi in je Sanya Olo. Kuma ya fi in je gidan Aluka.
Ada saman yi manonin. Kuna da manon gai.
Manonu? Yarku nake so in nuna muku lokacin da na aure ta, ranar farko da aka kawo ta na rice ita. A kwana na biyu kuma na same ta a Hawaii. Na uku ne na same ta a me? A Ijtima'i.
Wannan wani irin kaddara ce?
Kuma yarku dakila ce. Ha?
Auren Takaici zai dinga zuwar muku ne a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Sana'a Kano TV. Ku dai ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku samu alama. Auren Takaici yana nan tafe.
Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, ku ɗebe kayanku, ku kwashe kayanku, ku rufe ɗakinku, ku rufe shagonku, ku rufe kangonku, Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ga Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ka ci amanar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku gyale, ku gyale, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, duba Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gyara Sule ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sule ɗan gwangwan, ka bari Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ɗan gwangwan kar ku bar Sule, ɗan gwangwan. Kar ya lalata muku harka ta aku ‘yan gwangwan. ‘Yan gwangwan kar ku bar Sule, ‘yan gwangwan.
A kurin kus dai ta faru ta ƙare. Na je na samu Ayuba mahaifin Sule. Na gaya masa cewa ba shi ba yaron nan Nura. Saboda haka ya fita daga sabgar yaron nan. Ba girmansu ɗaya ba, ba wayansu ɗaya ba, ba shekarunsu ɗaya ba.
To Nuran ma kwata-kwata yaushe aka yi.
To.
Har da zai ringa ƙulla ma'amala da yaran nan.
To a ƙarshe ma dai makarantar kwana zan mai da yaran nan.
A'a malam.
A'a baba, ba zan iya ba.
Malam.
Ai ko yanzu za ka so mata.
Malam, ina laifin je ka dawo.
Ka san Allah kai ka makarantar kwana zan yi. Kuma dole he ka je.
Malam, yaron na ya kamata ka ringa lallaɓa shi. Mana yadda nake lallaɓa shi, kai ma ka ringa lallaɓa shi malam, mu ringa taruwa muna wa yaron nan nasiha.
Eh, tun da shi ya haife mu ba. To ni ta ni mu ban haifi ɗan da za a ce shi zai juya ni ba, sai dai ni na juya shi.
Yanzu malam an shiga wani rayuwa wanda yaran yanzu sai da lallaɓi sai da nasiha.
Eh, sai da nasiha, ina tuka kina warware ta. Ai daman matsalar a nan take. Ni zan fita. Na riga na gama magana da firinsifal. Na ce abin nan zai yiwu, ya ce zai yiwu. Gobe gobe in Allah da babu maganar he kayi wanki.
Ba zan iya makarantar Na fi so in je ni gida in dawo in ga Umma ta gama abinci.
Ba za ka iya ba.
Malam, malam, wannan wani irin duka ne malam, kar ka kashe min da. Wallahi malam zan ma ihu.
Ka san cewa ni na haife shi. Za ka je ko ba za ka je ba?
Nura in yana magana.
Kaman dishi no don ubaka.
Malam, ka bani ne wa yaro na nasiya ma. Nura, in malam yana magana ka ringa yin shiru, Allah ya shirya.
Sai na faɗa sai ka faɗa, sai na faɗa, ina magana kana gunaguni, kana muzurai, kana hararata.
Ka ba da
haɗa man kayayyakin su. Ki kinza man nasa ina sa.
In na je bodin ɗin nan Allah tsina.
Abin da kace kenan?
Wallahi ko na je na sha ruwan alimu.
Gaskiya ne.
Gara
Wallahi malam ba a gidan nan ba ka kashe min da akan wani dalili. Wa wallahi malam ba a cikin gidan nan ba akan wani dalili. A'a. Yaro bai ya son bodin malam, ka ƙyale min dana. To ai da alamun haka.
Haba da Allah. Haba da Allah.
Kawai kullum ka ringa ɗaga mana hankali da ni da ɗa. Kullum.
To haihuwar ba sai in ce kanku.
Yau da ka kake so kai aure. In ta zo daman ni na haihu, ni daman na gama.
Wayar rana ce.
Ba komai, a haka da ka ringa bin katanga da Allah da Annaba aka baka har gonar gado ka siyar. Nura.
Umma, yanayinki har yanzu bai canja ba. Ko dai yanayin baban ne har yanzu?
Ke dai bari yan yanda dai kika gan mu har yanzu a haka muke. Ko menene wannan mahaifi naku kai. Kin gansu ga su nan a zaune babu wanda ya ci abinci. Ki dubi Umar ki ga bakin sa a bushe. A haka miki ba abin da mahaifinku ya iya sai yawo kwararo kwararo layi layi, aikinsa kenan.
Ni ma in ya zo ya hauni da bala'i. Haka nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To gaskiya ina ga Umma kashe kunya ta zan yi na ma Jamilu magana.
To.
Ni ma daga wajena kuma ba zan rasa taimakon da zan yi ba. In yi so kin ga idan na baya ko Umar an samu ko da fiye wata ne haka ya dinga ɗan ɗaukowa, kin ga dai za a rage wani raɗaɗin.
Gaskiya kin yi tunani, Allah miki albarka.
Amin Umma.
Miki albarka.
Amin. To yanzu Umar mu je, in ya so sai in baka sako ka kawo Umma. To Umma an bari mu je da Zo mu je Umma.
To shikenan. Allah ya miki albarka yan.
Allah sarki ba komai
Ya miki albarka. Ke yanzu ba za ki tashi ki taka yar uwarki ba kike zaune?
Allah sarki to ba matsala.
To shikenan ki gaida gida ya albarka. A Allah ya baka ɗa mai tunani. Ai ka ji daɗi a rayuwarka. Amma shi babansa yana nan zunguyi zunguyi soko soko aikinsa kenan.
Allah ya taimake ka.
Salamu alaikum. Matani, Matani mu, ina gajiya, ya kwana biyu, ba na ganin ka,
Lafiya, na ranka daɗe, lafiya lau. Alhamdulillah. Lafiya kalau ranka daɗe. Wallahi to kunzun kunzun ɗin ce.
amma lafiya dai.
Eh, amma ba kalau ba.
Na'am.
Dan hanzari ne ba gudu ba.
To,
Abubuwa suna ta faruwa a unguwan nan ranka ya daɗe. To ba ma son ta kai dalilin da jama'a za mu fara ɗaukan doka a hannunmu. Shi ne nace zan zo in same ka ko kana da labari, yau a ce kayan wannan ya ɓata, yau a ce ƙyauren ƙofar wancan babu, yau a ce waccan tukunya an ɗauke, yau a ce abubuwa dai ga su nan dai barjak sace-sace sun yawa a unguwan nan. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kaga wannan al'amari ne da idan mutane suka kufula suka a tunzuro, to sai ga an kawo mutum abin da muke ji a nesa sai ga ana yi mana shi a gida.
Gaskiya ne, gaskiya ne Matani.
Ko ba haka ba? Eh.
To, abin da ka zo da shi yanzu, farko dai kai a karan kanka, ina ma godiya.
Eh, haka ne ranka ya daɗe. Haka ne. To alhamdulillah.
Shi ma mu wani abu da kai ne yanzu farko tukuna, ina gode maka.
Na'am ranka ya daɗe. Haka ne.
Mu da Allah ya ba matsayin al'umma, in babu irin ku ba mu da amfani. Ni ba alamu ba ne ba, ba zan je ko ina ba komai ba, amma in an zo an gaya mu, insha Allah, zan mataki.
Gaskiya. Gaskiya.
Muna shi da amfanin mu. Ai, zama mu da mu ai naku ne, na kowa ne, mu da mu wakilai ne, imana.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Haka ne ranka ya daɗe.
Ƙwarai kuwa.
Kwarai maka.
To, kalmar da ka faɗa, na ji daɗi.
Na'am.
Ai, ɗaukar doka a hannu ba ƙaramar matsala ba ce, ba a haka. Duk inda aka wata in an zalunce ka, kamar mataki, wanda ka yi haƙƙinka, daidai ne.
Gaskiya.
Daidai ne, in ka bari kuma ruwanka.
Eh, haka ne.
To, ni yanzu wannan ka ta hanya tsaye.
To ranka ya daɗe. Eh.
Insha Allah, ni ka ta hanya tsaye.
To. To.
Duk inda suke zan yi sanar sosai.
Haka ne. To alhamdulillah.
Wannan nasiha, kuma ya ji shi kenan a lafiya.
Gaskiya. Haka ne. To ranka ya daɗe.
Wannan ba ban sani ba za a kai ni. In je ni da shi in masa bayani. Daidai gwargwado ba tashi hankali ba ne ba. Ba faɗa ba ne ba. Harka ce ta zauna lafiya. Kowa ya zauna lafiya ya harkarsa. Sana'a ba za a hana su ba.
Gaskiya ne.
Amma dai abu tsari na doka da oda.
Eh.
Ko ba gaskiya ba.
Gaskiya haka ne ranka ya daɗe.
Allah maka albarka.
Haka ne ranka ya daɗe.
Allah maka albarka.
Haka ne ranka ya daɗe.
Na gode, na gode, na gode.
Ai wani lokacin yara ne fa yadda ga an ciro a truck ɗin nan nasu kaga an ciko shi da karikitai. Kai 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 kai.
Inna lillahi. Kai.
To daman wasu suke ɓata waɗansu.
Shi ke ɗauko.
Amma in kuka shiga cikin lamarin sai a rarrabe da ɗingishin kwaɗo.
Za a shiga. Na fi gode.
To madalla, madalla, a gaida iyalan.
Na gode. Da Allah ka haƙuri. Insha Allah.
Madalla, madalla, a gaida.
Madalla. Yau, yau.
Ba ka kwalle ba.
Bai raba ta ba.
Shikenan.
Muje muje muje.
Kai! Zo mana.
Aka ce caka.
Ka taka dan Allah.
Dan Allah na zo, dan Allah na zo haba mu biyan Rasulullahi.
Wai menene ne?
Ya kake ba da haka ne?
Dan Allah ka taka mu je wasa.
Kai. Wani kawai na biyu na san kai ne.
Lafiya lau.
Me wannan?
Fiya wata ne baba.
Ina makarantar?
Tun lokacin da aka koro mu kuɗin makaranta baba mu sake komawa ba.
To wannan fiya wutan wa tsora maka?
Umma ce ta ɗora mana, Anti Fa'iza ce kuma ta ba da jari.
Wow, to za a karya ni kenan, za a karya min gida.
To ai duk mutumin da ya kasa riƙe gidansa, ai sai ya ga ka. Abin da ya faka ma wallahi sai ya gaishe. In ana da zuciya a kula da gida mana, a riƙe gida.
Amma ba abin da ya haɗa ka da zancen iyalina.
Ni abun da ya haɗa da kai caca.
Gaskiya ba To wallahi gaskiya dole da gaya maka.
Ka fita da harkata.
Kuma gida in dai ba za a kula da shi ba, wallahi sai an ga abu ne. Za ka hana ta sana'a ne? Kai kullum kuɗin anan suke karewa a caca.
Ita fa gaskiya ɗaya ce, kuma daga kinta wallahi sai bata. Wallahi duk wanda ya ki gaskiya daga kinta sai ya bata. Kuma duk uban da ya ƙi yin sharar masallaci zai yi ta kasuwa.
Dole, dole wallahi.
Yanzu kenan shi yaron an gwammace ya sharar kasuwa kenan ko?
Eh.
Idan mutum ya kasa riƙe gidansa, ya kasa ciyar da gidansa, zai zo na mu cinye shi kuwa.
Kai fa wallahi dole mu gaya ma gaskiya. Kuma idan har kana son ka guji wannan, to ka kula da gidanka. Duk abin da ka samu ba nan muke cinye shi ba, anan muke cinyewa a caca.
To ba ruwanka da cikin iyali na.
Wallahi dole Bari bari, wallahi tallahi kai ni fa abun kunya fa gaban muka bashi ba baya ba. Na rantse da Allah ni ba abun kunya bane da kai mu da ku anan gurin. Billahi allazi sai mun faɗa.
Kasa riƙe gidansa.
Gida ne dai.
Da kuɗin ku nan mu.
A Me haka?
Me haka?
Ha? Ha? Kai, wa kana da hankali kuwa? Murtala, Murtala.
Dan tala me wannan?
Me haka dan tala?
Labi.
Ka ga ka ji abu.
Mu je gidan. Mu je gidan.
Dan tala, amma dai ka zo wannan.
Antin ta kan je, mu je, mu je.
Wannan bai da hankali.
Kai, ka san Allah. Wannan har yanzu bai daina shaye-shaye ba.
A ina magana hankali ana? Ina magana hankali?
Amma dai ƙwaya
Lallai dan tala ya samu matsala.
Ƙwaya ba ta yi ba. Yanzu mutumin da matarka ta ɗora sana'a, yanzu sana'an matarsa ba taimakon za ta yi ba. Kullum fa kuɗin fa ana yake zuwa mu cinye fa a wajen cacan nan.
Gaya ma gaskiya. Bayan taɓa hankali da shaye-shaye da ɗan tala yake yi, akwai baki a kansa.
Eh.
Kuma gashi baki dama jahili ne, ba a jawo ba boko.
Ai ba su rabu da uwan lafiya ba. Ai ba su rabu da uwan lafiya ba. Ka san uwa ka uba ka suka dinga yi da uwar.
Ka ce mai koko ta yi baki.
Yanzu me ko?
Ɗan tala da mai koko?
Kwarai da gaske. Kai duk baka da wannan labarin? Ai dole ya gamu da wannan matsalar.
Ba yasa kullum he mun cinye hege.
Allah ya sauke, Allah ka shirya shi.
Amin, amin.
Mu mun gode Allah da iyakacin mu cacar.
Wallahi.
Mun rabu da iyayenmu lafiya.
Ni cacan ma gam nake da yan bari.
A kai dai yau so nawa kana faɗa, kai ma dan iskan ne.
Ala.
Kai ma dan iskan ne so to mu zuba ni da kai, ni da kai.
Dan iska ko yan iska?
A'a, kai ne dan iska.
Allah, Dan iska ko yan iska?
Amma ni ya cacan na tsaya kawai ko?
Ba wanda ba har ni har makota ma na rabu da su lafiya.
Wallahi ƙarya kake, uwarka baka rabu da ita lafiya ba. Kuma wallahi tallahi wannan da kai har ɗan talan billahi.
Idan za ka ga ɗan tala wannan maganar, ni ba za ka ga ma haka.
Kai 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 kai, ni zan ci riba da kai, wallahi baka isa ba.
Allah, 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 yo waye kai? Waye kai? Waye kai da ile?
Kai in ban da
Waye kai? Ni yanzu banda ina gudun kan na halaka kan tafi kurkuku da tuni. Ko dai zan ma alkunna.
kai sanin kanka ne, in ban da zaman caca kai baka isa in zauna da kai ba. Eh,
Awwa, dan ma na riƙe ka kake riƙe ni.
to kai magani mana, ka maganta.
Eh?
Kai bari bari bari.
Fito da kira ta kina ina? Fito da ita. Ke ni zaki wulakanci? A ce har na samu sakewar da a gidan nan wai Fa'iza za ta shigo ta ba da kuɗi har a ba da yaro, wai a ba yaro wai jarin fiya wuta ga ɗan iska, amma da ni ɗan iska ko? Ni za ki wani wulakancin? Baki isa ba wallahi tallahi.
Malam, ka bamu ne?
Eh.
Ci kake ba mu ko sha kake ba mu ko sutura kake mana? Ba ka da aikin yi sai dai kai ta bin inuwa inuwa, kana zama kana dawowa. To yaron nan idan ban aike shi ya je ya tallan fiya wata ba, me zai yi? Eh?
To na rantse da Allah daren da Fa'iza ta sake shigowa nan gidan, kai ba ma Fa'iza ba, kowace ce ta ɗauki kuɗi ta baya ta ce ai jarin wani abu, sai na karya ta. Ke ba nan mai gidan ba, ni ne dace ai ni ne sala da za a ce ga abu na ɗauka na ba ku, amma ba wani kawai zai karya mun kara a wani waje ba.
To ai kai ka zama namijin hotiho. Wallahi ka zama namijin hotiho.
To
In irin kuma za mu ake yi da ku, yaron nan ya tafi tallan fiya watan nan ya samo mana abin da za mu sarrafa a cikin mu shine kai ka kasa.
Kin san yanzu a gaban yana zaki kai jikan da zaka ke shiga ɗaki ke ma a gaban daren da ke a gaban ƴaƴana ni zaki ciwo mutunci, to baki sabo wallahi tallahi. Zan samu 200 a hannunki.
Kuɗin su kenan ya ka tafi tallan fiya wata zaka ce zaka samu 200 a hannuna.
Idan ba sai na ji na ci mutuncin Fa'iza ba shike yanzu nan zan je ci mutuncin Fa'iza.
Malam, kar ka je fa.
Ai sai ki wallahi sai na ci mutuncin ba dala gaba na ba na kai ta ba, ni fa na kai ta ba.
Tsaya gidan surukan naka malam. Kar ka je malam. Kada ka je. La ilaha illallah. Kai. Ni dai Allah ya jarraban da miji, wallahi ba ni da yadda zan yi. Kina ji? Tsaya ki ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, barka da kasuwa.
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Madalla.
Wannan ya zo ne da sai da motarsa.
Eh.
Shi na ci bari in kawo shi gonka.
Eh.
Ya yi a sassara ta.
To. Abin da ya faɗa haka ne, motar ka ce kake so za ka siyar?
Eh, gaskiya ne, mota ta ce, ni nake da haƙƙin mallaka.
Na'am.
To shine nake so zan sai da ita.
To kai ka gaya mana tsare-tsaren mu. Ah, kaga ni a nan ina da tsari. Duk abin da za ka siyar sai na tabbatar da ingancinsa. Ka to da rasit ɗin motar?
Na san shi da motar. Tashi ce, na san shi da ita.
O, ka san shi da motar?
To Alhaji, motar da ba kasa ta za a yi ba, ina magana a ce rasiti. Faffaskara ta za a yi ba. Wannan ya sai bamba, wancan ya sai fitila, wannan ya sai danja, wancan ya sai taya.
Eh.
Alhaji, ai haka abin yake.
Gaskiya.
Saboda haka ina magana da takarda, yanzu mutum ɗaya zai zo ya ce ya sai taya ya ce ka bashi takarda, ai ba zai ci haka ba.
To Eh, maganarsa gaskiya ce.
Amma kanka gaskiya ne.
Amma kai ka fi kowa sanin irin tsarin da nake a nan. Idan ku babu rasiti to ba za mu siya ba. In dai ka zo da kwat a dafi to wannan da sauƙi, ko ta tabbatar da cewa wannan abin naka ne kuma kayan rantsuwa kan cewa naka ne, sai mu siya.
Magana ta gaskiya Alhaji, takardar tsire babu akan motar nan, amma ni nake da haƙƙin mallaka ta wace. Saboda kan abu zai yiwu, in kuma ba zai yiwu ba shikenan.
To gaskiya ba za mu ɓata lokaci ba. Tunda ka faɗa mana cewa motar nan babu rasiti, ba zan siya ba. Gaskiya ba na siya. Idan ko kana da shaida wacce ta tabbatar min cewa naka ne, ma'ana receipt, zan siya kuma in baka kuɗin ka anan.
To Alhaji, a tashi lafiya.
Na gode. Na gode. Kai ba ina gaya muku ba. Ka san duk abin da zan yi in babu receipt ba na siya.
Bari in ƙara gaya muku, bari in ƙara gaya muku. Ya ce ba zai saya ba.
Salamu alaikum. Ah. Baba, sannu zuwa.
Ba wani kusan da zuwa. Ke Fa'iza, ashe ba ki da kunya, ba ki da mutunci. Eh? Har ke kin isa ki zo gida ki har da ɗaukan kuɗi ki ba wa yaro ki ce wani wai ya jarin fiya wuta. Wallahi sai in ci mutuncin ki. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi da zaki zo ki sama gaba ki sai wani wai wato ga kashe shi kenan na kasa ku.
Dan Allah baba, kai haƙuri. Ba wai ina nufin hakan wani abu bane, amma kai haƙuri dan Allah.
Wannan ai wulakanci ne. In ban da wulakanci kawai sai ki zo ki da kuɗi ki ba ki. Ni dace ma duk abin da za a yi, ni dai dace in ba da kuɗin. Amma da kin ɗauke ni dan iska ma ban san abin da ke ba, shine zaki ɗauki kuɗi ki ba ki ba ta ku. Kar ki sake mai irin wannan. Kin ji na ga miki ko? Zan samu 500 a hannunki? 500, zan samu 500.
A'a baba, zan zo gidan kawai. In ya so na zo na kawo maka.
To shikenan, ba komai. Ba kuma shikenan.
To sai na zo.
To madalla, madalla.
Kai wannan alhajin naka dan wahala ne. Harkar gwangwan din ya tsaya ya ciwo sai da takarda. Shi ba arziki yake nema ba.
Kwantar da hankalinka, ai abin da yasa na biyo ka kenan. Shi ya wai wannan ai yana gaba da arziki, dan ƙarin addini ne.
A wannan ba arziki yake nema ba.
Kwantar da hankalinka.
Harkar da a gurɓatacce ne, ba tsarki ne da ita ba, wai ya zo ya ciwo wani sai kaza kaza.
Ato. Ka kwantar da hankalinka, yanzu zan kai ka inda za a sai kayan ka, yanzu na baka kuɗin ka, ba wani bincike.
Yanzu yanzu?
A in dai ka shirya yanzu na mu je wajen Sule.
In so yake ci shi irin wannan gaskiya da gaskiya sai ya koma masallaci.
Ya dinga sai da Qur'ani da sharbi.
Shi kenan kawai.
Yanzu mu je in kai ka inda za a sai kayan ka.
Ya masifa ɓata mu rai.
Ka yi haƙuri.
Wai yanzu kai rayuwar nan fa da ake ciki a yau kawai ta kai ta kai.
Nafsi nafsi.
Duk inda zaka tsira kowace irin hanya ce kai.
Haka tsarin yake.
Yaushe zaka tsaya tantancewa?
Ya tara ne shi yasa yake wannan iya yin. Yanzu mu je in kai ka, kwantar da hankalinka malam.
Mu je.
Mu je wajen Sule. Allah ya taimake Oga Sule. Ai mun zo ɗazu baka na.
Eh, da yake na je nan Zangero ganin wasu kaya ne.
Eh, gaskiya ne.
Suka tsaye da ni kuma na kai yamma haka a can.
Allah sarki. Wannan bawan Allah ne dama zai sai da mota.
To.
To ya zo ya min bayani, na ce to zan kawo shi inda za a sai motar shi ba wahala. Yanzu a bashi kuɗin sa.
Gaskiya ne.
Amma an ce waƙa bakin mai tafi daɗi.
Gaskiya ne.
Ko?
A gaskiya ne Oga Sule, kamar yadda ya ambata mota ce da ni kira EOD amma tsohuwa. To da mun je gurin wani mai gidansa sai ya ce mun wai sai da rasiti. Ni kuma na ga harkar gwangwan, harkar da ba tsarki ne da ita ba, a gurɓace take, kowa ya sani harkar na a buɗe take, a ce wai sai da rasiti. Sai na ga abun wani bambara kwai. To shine muka je garejin ka a lokacin baka nan. Amma ni babban abin da ya burge ni ma a garejin, a ƙasa da minti 30 aka zo da mota sukutun aka kashe ta ta ɓata. To irin wannan harkar nake so.
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa. Ko ba haka bane? Ai ni ba ruwana nan.
Duk abin da aka kawo min bana buƙata a ce min wai ni in gano ma daga ina yake. Ni fa kasuwanci nake yi. Kuma duk abin da zan rufa wa kaina asiri shi nake nema. Ba ruwana nan malam.
To alhamdulillah.
Ko kayan gidan sarki ne, wallahi zan siya. Ko da fadawa za su da ramawa zan yi.
Kuma har babura ma duk kuna harkar?
Komai siye nake.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana siyan babban mota ita ma?
In dai aka ce maka aluminium, ƙarfe, tasa, kwafa waya, tutiya, harka ta ce. Ƙarshe malam bros, harka ta ce. Ko azurfa ka kawo min zan siya.
Mota kuma duk girmanta ana kashe ta a
Ba matsala.
Ko jirgin sama ne.
Nan ai kaɗan ka gani, nan iya harkar robobi ma nake yi haka irin na yara su ɗan tsinto min. Amma can inda nake harkata ina da waya house wanda in mota 50 ce in na shigar da ita gurin talumi.
Sule ɗan gwangwan.
To shi kenan. Wannan ta kwana gidan sauƙi. Mu dama abin da muke so mu zo mu kulla harka ta arziki a inda ake neman arziki.
Ba ka da matsala.
Ba ma buƙatar a cewa za a yi mana wani ƙaƙale ko ƙa'ida ko takarda. Yanzu kowa a harkar da ka sani mutum mafitarsa yake nema.
Wanda kaga yana kakala a harkar kasuwanci bai shirya arziki ba.
Yau.
In ka ji an ce Sule haram ba to ni ne.
To da kyau.
In ka ji an ce Sule hamburin hayam to ni ne.
In ka ji an ce Sule na rumbuna.
Eh.
In ka gama ka zo ka samu.
To godiya nake wa Gasile.
Yawa, Gasile.
Sai na shigo. Ka ji abin da na gaya maka?
Eh, na ji.
Ai nan gurin na gaya maka ko jirgin sama ka zo sai ya saya.
To yanzu na ga gurin neman arziki, shi wannan Ogasila ai arziki yake nema. Amma shi wancan Alhaji ka'idan ai ba arziki yake nema ba.
Dan ci da addini kenan.
To da sai ya je ma a gina masa masallaci a bashi limanci, irin waɗannan abubuwan sai ya hau mun bari ran juma'a ya riƙa
Ni fitar da ni tafiya zan sallame ni.
Duk sauran unguwar zoma ai ta bari a haife ko?
Ai an haihu.
To ina yau ai ni ban ji dumus ba.
Eh, haka ne.
A'a, abin da harkar ma ba a yi ta ba. Magana ake yi idan almuru ta yi zan ɗauki mota in kai, zai a zo a cike mun a bani dumus ɗin, kai ma sai in waiwaye
ka. San dai ba a garejin nan nake ba, sauri ne yanzu zan koma wajen shi wancan dan ci da addini. Ka san mutum ne mai iya yi. Yanzu bari baka lamba ta.
To.
Eh. Kana jin dumus ma in ji dumus. Eh.
Mecece lamba ta?
070.
To.
66.
To.
11. 1658. Eh, ta cika.
Bata yawa ba kuma?
Haka take.
Haka take?
Eh, 070.
Eh, haka ne ta cika.
Yawwa, ta cika ko?
Eh, to shikenan.
To.
Sai ka ji ni.
Yawwa.
Eh, bari in sai ba.
Yawwa.
To shikenan.
To na gode fa.
To madalla, ai ni ma tafiya zan yi.
To. Ai na ga maka nan gurin.
Ni fa dama arziki nake nema.
Sule ɗan gwangwan ga Sule, Sule ɗan gwangwan kai Sule, Sule ɗan gwangwan. Ku kwashe kayan ku, ku ɗebe kayan ku. Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule. Ku ɗebe kayan ku, ku kwashe kayan ku, ku rufe ɗakin ku, ku rufe shagon ku, ku rufe kangon ku. Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan, ga Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ka ci amanar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Kar ku ƙyale, ku ƙyale, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, duba Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gyara Sule ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan Sule ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sule ɗan gwangwan, ka bari Sule ɗan gwangwan. Sule ɗan gwangwan, gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ɗan gwangwan kar ku bar Sule ɗan gwangwan. Kar ya lalata muku harka ta aku ‘yan gwangwan. ‘Yan gwangwan kar ku bar Sule ‘yan gwangwan. Ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari.
Rikakka? Gaskiya baka da kunya.
Wallahi baki da kunya.
Wallahi baka da kunya.
Wallahi baki da kunya.
Duk abin da zaka je kai kuma kai, ina jiran ka.
Akwai wani abu da zan yi ne wanda ya wuce a biya ni sadaki in je in yi wani auren sai ku riƙe yar ku tun da
Kai yanzu nan kana tunanin ka zo ne a baka wani sadaki?
Eh.
Lallai baka da kunya.
Kai kana da shi ai.
To ƙarfin kai kwata maka.
Wallahi ƙarfin na zai kwatan mun. Wallahi ki fito min da kuɗi na 2,000. Wancan 7,000 da aka sace min ba komai, an mun sata.
Ya za in ɗaukan maka kuɗi? Ni gaskiya ba ɓarauniya bace ni.
Ƙarya nake kenan. Sanda zan yi aure na taɓa cewa ki bani ko sisi, ko liman babanku na taɓa cewa ya bani wani abu.
A'a, da ne na adin, wallahi na adin da ne barra alai suro kurun nan dikin. Kai kana rukun auren ne?
Surku.
Auren Takaici, kamfanin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'yan Kosai Kano, su ne suka shirya muku wannan ƙayataccen shiri mai kyawun gaske.
Sai an sake ɗaga mun kafa gaskiya, saboda sha'anin matsi na rayuwa da ake ciki, bana jin bikin nan zai yi a wannan gabar gaskiya.
Kai babu, ni babu, bai kamata a yi kai jigun mita gumi ba. Yanzu Allah ya fito mata da wani amshakin mai kuɗi.
Labarin wani attajiri ne wanda yake amfani da dukiyarsa don auri saki. Su ko iyayen saboda son zuciya sukan bashi 'ya'yan a koda yaushe saboda kwaɗayin abin duniya yana mayar musu da 'ya'ya ƙananan zawarawa.
Yaron nan ya fito ya bayyana mana cewa ya ɗauki komai. Kin ga ya hutar da mu.
Yar yarinya kwalkwaya ɗaya a ce har murna kake wai zai mata kayan ɗaki.
Wallahi ko ku biya ni haƙƙina na sadaki, ko kuma wallahi in tafi in yaɗa ƴarku a duniya, a Facebook, a TikTok, a Twitter, sai na faɗi ni zaman da ne da ita yadda take.
Auren Takaici. Shiryawa ɗan Isiya Abdullahi, ɗaukar nauyi Musa Mai Sana.
Ka gani, ka gani. Sannan ango sannu. Amarya na shanawa. Wannan ango ya tsarin ne. Kai wannan ango ya ango amma kuma ya. Wannan ango ya.
Bada umarnin shirin Auren Takaici, Hamisu Yusuf Ayagi.
Bani da lafiya, ciki na na ciwon, naje na nemi magani, har kai ka isa ka zo ka dinga tarata da wannan maganar.
Waye babanki a cikin garin nan?
Ka san shi tun da ka je gidan shi neman aure na.
Yanzu haka ya yi aure akalla guda 320. Woki wohoho, Auren Takaici.
Gaskiya ba zan iya auren ka ba, sabida kana aure sake, aure sake, aure sake.
Amma dai ba a gaya miki kashe mata nake ba ko?
Ban yi girki ba, babu gas ya ƙare.
Daɗin auren ‘ya'yan masu arziki kenan. Duk rintsi za a yan dabarun da za a yi, ko a dama maka kwastan ko kuma a dama maka tafiyota. Wallahi sai ne miki rashin. Zo nan, zo nan, ni za ki washe mutunci. Zo nan. Za ki ƙara shigan mun cikin gida. Za ki ƙara shigan mun cikin gida na. Ina da haɗi da ke? Me kake cikin gidana? Me kake cikin gidana?
To ai kai kuma yanzu kai aure ka zauna da mace, wallahi sai kai da gaske.
Saboda me?
Da kake aure saki.
Yafi in je Sabon Gari Ibedi. Yafi in je Sani Giwa. Yafi in je Sanya Olo, kuma yafi in je gidan Aluka.
Ada saman yi manonin, kuna da manon gai.
Manonu? Yarku nake so in nuna muku lokacin da na aure ta, ranar farko da aka kawo ta na rice ita. A kwana na biyu kuma na same ta a Hawaii, na uku ne na same ta a me? A Ijtima'i.
Wannan wani irin ƙaddara ce.
Kuma yarku dakila ce. Ha?
Auren Takaici zai dinga zuwar muku ne a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Mai Sana'a Kano TV. Ku dai ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku samu alama. Auren Takaici yana nan tafe.